To amma abin da jumhurin Ahlus sunna suka tabbatar shine tsafi akwai na yaudara, akwai na rufa'ido, akwai kuma tsafi na haƙiƙani wadda ake yin amfani da taurari da kuma aljanu. Ta yadda abin da yake da wahala sai ga ya zo ya zama mai sauƙi a wajen wadda aka wa tsafin. Abin da da yake wahalar da shi sai ga an juyan masa ya zan mai sauƙi. Da haka tsafi haƙiƙa ne. Har ma malaman Ahlus sunna suke cewa akan yi tsafi ta hanyoyi da yawa. Akwai tsafin da ake shi ta ɓangaren magani. Magunguna ne za a dinga amfanin tsafin da su, a baka magani a ce ka je ka yi wanka da shi, ka zuba a kan hanya, ka zuba a shadda, ka zuba a kaza, akwai magunguna. Suka ce sannan kuma akwai na turare, dukhan. Akwai wanda za a ga turare za a baka a ce ka dinga turarawa. Turarawan ka ɗin zai sa wani abu ya faru da kai, wani abu mai wahala ya zo maka da sauƙi, ko wani abu da yake tare da kai ya kau, ko kuma wani ya soka, ko wani ya ƙika. Suka ce duk ana yin amfani da irin wannan abun a babin tsafi. A Qurtubi yake cewa malamai sun ce tsafi akwai wanda yake arnantar da mutum, akwai wanda yake fidda mutum a cikin musulunci. Ga da a nan Allah yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Akwai tsafin da yake fidda mutum a cikin musulunci. Misali daga cikin shi yake cewa shine mutumin da zai yi amfani da tsafe-tsafe wajen yin aiki da aljanu, ya zan ya fidda mutum a surarsa ta ɗan adam ya koma surar da ba ɗan adam ba. Yanzu idan ka samu wani matsafi, kana zaune Muhammadin nan kawai sai mai da kunkuru, ko ya mai da wani ɗan akuya, ko ya mai da wani jaki, can kuma ya sake dawo da kai mutuminka. To irin wannan tsafin, Al-Qurtubi yake cewa malamai sun ittifaqi in dai zai canza sifar mutum ta fita daga sifarsa da kuma sifar wani abu daban cikin dabbobi, ya fitar da shi a tsarin da Ubangiji ya shi, wannan tsafin yana fidda mutum a cikin musulunci. Sannan na daga cikin tsafin da suke cewa yana fidda mutum a musulunci shine tsafin da tafiyar wata ɗaya za ga an baka dama ka yi ta a dare ɗaya. Kamar abin da ake cewa ɗaure jeji. Akwai wanda yanzu ne idan kuna tare da shi zai ce bari ɗaure mana jejin, bari takure mana jejin. Zai ce tafiyar ƙafa za mu yi kuma Damaturu za mu je. In Allah ya yarda za mu yi sallar magariba a Maiduguri, amma kuma tarawih a Damaturu za mu yi. Ta yaya? Ya ce sosai ma kuwa. Ba dai nan da minti 30 za a yi tarawih ba, eh, kuma da ƙafa za mu tafi. Amma na fi so abin da daddare. Shi ke ɗauki hanya. Da kun yi tafiya ba za ku ankara ba sai ku ganku a Welcome to Damaturu. Wannan suke cewa tsafi ne, kuma aikin da aljanu suke ƙara muku tafiyar ko suke matse muku ƙasa. Da haka shi ma yana fidda mutum a cikin musulunci. Ko kuma ga mutum ya fire a sama. Kaga mutum kawai ya tashi sama yana ta firewa, shi kada ya zan kamar tsuntsu. Da tsarin Ubangiji bai dan adam ya tashi sama ba. To duka wayannan tsafi ne da ake aiki da aljanu na fidda mutum a cikin musulunci.